Za a gurfanar da ɗan Bello a gaban kotu kan zarge-zargen da yake bankaɗowa akan Ƙauran Bauchi, wato gwamnan jihar Bauchi. Guda daga cikin 'ya'yan gwamnan jihar Bauchi, wato Shamsuddin Bala Ƙauran Bauchi, shine wannan alwashi tare da yin barazanar gurfanar da Muhammad Bello Galadanci, wanda aka fi sani da ɗan Bello, a gaban kotu kan zargin bankaɗo da tone-tone da yake yi wa mahaifinsa, wato gwamnan ta jihar Bauchi, na zarge-zarge akan badakaloli da ɗan Bello yake bankaɗowa kan batun ilimi da makarantu a jihar ta Bauchi. Inda rahotanni suka bayyana zargin cewar Shamsuddin ya yi gargaɗi tare da barazanar cewar lalle ɗan Bello zai gurfana a gaban kotu mutukar bai fito ya janye kalamansa da ya furta ba akan mahaifin nasa, har ma da sanya ɗan gidan Ƙauren Bauchin a ciki da ya bayyana zargin cewar an kama shi a ƙasashen waje an tsare bisa wasu zarge-zarge. Wanda Shamsu ya bayyana cewar lalle maza-maza ɗan Bello ya fito ya janye waɗancan kalaman nasa, domin kuwa zargi ne marasa tushe ballantana makama. Dan za ku iya tunawa dai tun a farkon wannan watan na Oktoban shekarar 2024 an hangi fayafayen bidiyon ɗan Bello, ma'abocin shafin sada zumunta na TikTok, da yake fitowa tare da bankaɗo wasu zarge-zarge musamman ma akan masu riƙe da madafun iko, wanda aka hangi sabbin fayafayen bidiyon sa yana bankaɗo wasu zarge-zarge na badakalar kuɗaɗe akan makarantu da kuma ginin gidan gwamnatin jihar Bauchi. Akan gwamnan jihar Bauchi, wato Bala Muhammad Ƙauran Bauchi, da ɗan Bello ya bayyana waɗancan zarge-zarge. Wannan dalili ne ya sanya ɗan gidan gwamna Bala Ƙauran Bauchi, wato Shamsuddin, ya fito ya yi wannan barazana. Sai dai abin jira a gani ko ɗan Bello zai fito ya janye waɗancan kalamai nasa da ya fito da su na zarge-zarge akan gwamnan na Bauchi, ko kuma dai sai ta kai ga gurfana a gaban kotun. Wannan lokaci ne kawai zai nuna. Ku biyo mu domin jin yadda za ta kaya. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.